Abdullahi Sani, ɗan shekaru 10 da haihuwa, ya yi bayanin cewa Naira 500 kacal yake iya samu a kowace rana a wajen tonon zinare. Abdullahi Sani bai taɓa zuwa makarantar boko ba, kuma ko a Alƙur'ani ma bai san wacce irin sura yake ciki ba kuma a wacce aya yake. Da muka tambaye shi ko zai so ya shiga makarantar boko domin ya yi karatun zamani, sai ya ce tabbas zai so ya yi hakan. Abin tambaya muhimmi a nan shi ne, waɗanne irin al'umma muke haifarwa? Da wacce al'ada za su tashi? Al'umma mai cike da baƙin jahilci? Wadda za su kasance a halin ƙaƙa?